A nan ma Liverpool a shirye take ta kafa tarihi a duniya wajen siyan Kylian Mbappe kan kuɗi Euro miliyan 300.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Liverpool ta shirya tayin Euro miliyan 300 don sayan fitaccen ɗan wasan PSG Kylian Mbappe. Rahoton da ke cewa a ranar Laraba ya yi kirarin cewa Liverpool a shirye suke su biya Euro miliyan 250 da ƙarin Euro miliyan 50 don siyan ɗan wasan na Faransa. Hakan zai sa Kylian Mbappe ya zama ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa, inda zai kawar da tarihin ɗan wasa Neymar a duniya a halin yanzu. Neymar ya kulle yarjejeniya da PSG daga Barcelona kan kuɗi Euro miliyan 222. A wannan kakar kuma PSG ta siyi Kylian Mbappe daga Monaco kan farashin da ya kai Euro miliyan 180. Hakan ya sa Mbappe ya zama ɗan wasa na biyu mafi tsada a tarihi, amma yanzu zai iya zama na ɗaya idan ya koma ƙungiyar ta Liverpool. An danganta Mbappe da koma Liverpool a baya, inda aka san Jurgen Klopp a matsayin babban masoyin ɗan wasan mai shekara 24. Ɗan wasa Kylian Mbappe yana kuma yaba wa Liverpool da kocin nata Jurgen Klopp a baya.